Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Sanarwa ta musamman daga fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Shugaban ƙasan dai, shugaban jamhuriya, ya fitar da wata sanarwa ta musamman zuwa ga 'yan ƙasa, sarakuna da kuma dukkan masu kishin ƙasa, bisa yadda al'amarin tarbarsa ya kasance, jagoranci da ya samu daga sarakuna da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya. Al'amarin dai ya bayyana farin ciki ga shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Abin mamakin shine shugaba shi ke gode wa talakawansa bisa tarbar da suka yi mai. Wannan al'amari dai ya kai inda ya kai. Tabbas Tchiani ya ci kaɗa, tabbas Tchiani ya ci kaɗan halak, tabbas Tchiani ya cika jagoran da ya kamata ya dinga jagorantar wannan ƙasa har tsawon ƙarshen numfashinsa. Wannan shine fatan al'ummar ƙasa, al'umma magoya bayan ƙasa, al'umma masu kishin ƙasa, kamar irin su Sarkin Junji dai. Bayan sanarwar wannan godiya ta fita daga fadar shugaban ƙasar, tuni dai shi ma ya tara manema labarai domin bayyana farin cikinsa da kuma godiyarsa ga shugaban ƙasar, tare da wani muhimmin kira, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakkun bayanan da muke ɗauke da su cikin wannan kafa ta mai albarka. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya, ko in ce a sha kallo lafiya.
Shirin da za mu soma da wannan sanarwa ta godiya da ta fito daga fadar shugaban kasa sakamakon rangadin da shugaban kasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani ya kai a sassa daban-daban na ƙasar nan, daga jihar Tilaberi har zuwa jihar Diffa, bayan ya kasance a jihohin Doso, Tawa, Agades, wato Zandar da kuma Maradi. A cikin wannan rangadin da shugaban kasa ya yi, yana tare da rakiyar muhimmiyar tawaga da ta hada da mambobin majalisar koli ta CNSP, mambobin gwamnati da wasu mayyan jami'ai da suka rufa masa baya. Haka zalika, a duk inda shugaban kasan ya je, ya samu kyakkyawan tarbe daga jama'a talakawa ƙarƙashin jagorancin magabatansu na gwamnatin na gargajiya. Kuma wannan rangadin ya ba shugaban kasan daman jin ra'ayoyin jama'a talakawa da koke-kokensu, haka zalika da bukatocinsu a duk inda ya je. Kana wannan rangadin har ila yau ya ba ko ya ƙara ƙarfafa danƙon zumunci, soyayya da kuma ƙamnar da ke akwai tsakanin shugaban ƙasan da jinsuna daban-daban na al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar. Sakamakon haka ɗin, ba shakka ta ƙara ba da dama shugaban ƙasan ya nuna jajircewar da ya yi ta sama ma Nijar da 'yan Nijar cikakken 'yancin kai. To a dalilin haka ne wannan sanarwa da ta fito daga fadar shugaban ƙasan ta tabbatar cewa shugaban ƙasan na isar da safifiyar godiya zuwa ga dukkan waɗanda suka taimaka, daga su kansu jama'a talakawa har zuwa magabata na gwamnati na gargajiya. Wannan tarbe, wannan rangadi na shugaban ƙasa ya yi armashi ƙwarai da gaske. To game da wannan rangadi da shugaban kasan ya yi a baya-bayan nan, shi ma daga nashi ɓangare mai martaba Sarkin Jinju Alhaji Bashir Haruna Hambali ranar yau ɗin nan ya kira wani taron manema labarai inda ya yi amfani da wannan dama domin isar da godiya ta musamman ga shugaban kasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani. Haka zalika, mai martaba sarkin na Jinju ya yi godiya ta musamman zuwa ga 'yan uwansa sarakunan gargajiya waɗanda ba shakka sun taka muhimmiyar rawa wajen tsara tarben da aka yi wa shugaban ƙasan.
Abun godiya shine 'yan Nijar sun hito, sun nuna goyon bayansu, sun nuna son su, sun nuna ƙamnarsu zuwa ga jagororinsu. To wanga duk abun da ya sa wanga abu ya faru shine goyon baya. Duniya yanzu ta shaida, 'yan Nijar sun shaida, al'umma ta shaida, kowa ya shaida, da talakawa da sarakunan gargajiya. Sun talakawa sun nuna suna goyon bayan sarakunan gargajiyarsu, saboda sarakunan gargajiya sun yi kira, sun ce ku hito mu tarbi shugaban ƙasarmu, mu nuna mai so da ƙamna, mu nuna mai goyon baya na 'yan ƙasa, na al'ummar Nijar zuwa ga shi shugaban ƙasa General Darme mai girma Abdurrahman Tchiani. Shi ne wanga hitowa da kunga an yi, kuma ƙoƙari, babban ƙoƙari, kuma babban godiya tana zuwa ga sarakunan gargajiya na Nijar gaba ɗaya. Mai abun da ya kamata a gane ga hitowa, shugaban ƙasa ya hito, duniya ta shaida, Yana da goyon bayan sarakunan gargajiya. Duniya ta shaida talakawa suna goyon bayan sarakunan su, tunda sarakuna sun yi kira sun ce ku hito ku nuna, sun hito sun nuna goyon bayan su. To wannan abun alfahari ne. Amma shugaban ƙasa da hito ya yawo, bai hito don a taɓa mai ba, bai hito don a yi mai guda ba, ya hito ne shi da kanshi da Allah ya azama nauyin shugabanci, da Allah ya ba shi karaga wanda shi ke tahe da al'ummar Nijar da ƙasar Nijar gaba ɗaya, ba tare da ya aika wani minista ba, ba tare da ya aika mai girma prime minister ba, ba tare da aika wani cikin gwamnati ba ko wani mambar CNSP. Shi da kanshi ne ya ce bari ya tashi ya tai ƙasa, ya wace ƙasar ga, ya ga dajin, ya ga damana, ya ga noman ranin, ya ga me ake ciki, inda babu tsaron ya tai ya gani menene ke faruwa, sojojin da a can bisa kan wajen daga ya tai ya jinjina musu, ya ce al'umma da 'yan Nijar suna goyon bayan su. Mai abin da ya kamata a riƙe bisa kan magungunan da ya haɗi, bai yi ƙaramin magana ko guda ba, babban magana ce ya yi, saboda babu inda ɗauki alƙawali kuma babu inda ya magana ta siyasa wadda za a cewa an yi son rai ko an faɗa abu. Ya ga ma 'yan Nijar, ya kira 'yan Nijar a shi shiga bakin shi, inda ake zabarmancin ya yi zabarmanci, inda ake Hausa ya yi Hausa, inda ake hillancin ya yi hillancin, barbarcin kaɗan da yake ji an yi dariya, inda ya kamata ya ci abincin ya cin, inda ya kamata ya taya ƙasa don a san lahiyar shi lau ya yi. To ya haɗe magunguna, ya ce 'yan Nijar ku haɗa hankulanku, saboda maƙi ba kwance yake ba. Salo na yaƙi iri-iri ne ake gai cikin Nijar, ba kaɗan ba ne, iri-iri ne. Yaƙin salo-salo iri yake. To kenan ku tashi tsaye, ku ɗan ɗamara ku na ba da ƙara ba da goyon baya zuwa ga shugabanninku, zuwa ga sojojin da ke kwana cikin daji, cikin sanyi, cikin ruwa, cikin ƙura, cikin zahi. Wataran abincin ka hanya zo, wataran mai ya ƙare, kuma suna sadaka da rayuwarsu. To a ba su goyon baya, a yi addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da roƙon Allah na Allah ya ba ƙasar makwancin hankali. Kuma ya kira ce Nijar Allah ya bata arziki, arzikin samari. Fiye da kashi 70 zuwa kashi 80 na al'ummar Nijar samari ne, matasa ne, masu ƙarfi ne. Ya ce ga kure na aiki, ku tashi tsaye, duk abin da ka san ka iya, ka tashi ka tsaye, ka yi aiki don ka kare mutuncinka. Kuma ya nuna ƙasa ta zama ƙasa sai in akwai ƙoshi. In damana ta huce a koma ma noman rani. Gwamnati na nan tana iyakar ƙoƙarinta na a samu wurin noma, na a kawo kayan noma, na a taimaka ma al'umma su samu su yi noma. To mutane ga ku yi zamne irin zaman da an ka saba, a ce ko gonar ka zaka noma sai ka shiga projet ya kawo ma semence. A'a, ku tashi tsaye ku yi aiki, ku tashi tsaye ku zama cinciya matsarminki ɗaya, a yaƙi ƙabilanci. A yaƙi ƙabilanci, ya yi zancen a yaƙi ƙabilanci, ya yi zancen autosuffisance alimentaire, a koma ma noma don ƙasar ta ci da kanta ita da kanta. Ya koma ma zancen tsaro na mutane su gane yaƙi yana cin kuɗi, yaƙi yana jan kuɗi sosai, maƙiyan Nijar ba kwance suke ba. Ya yi zance kamar bisa kan zancen buɗe frontier na Benin don mutane su gane ba buɗewa ma mutane 'yan kasuwa na ganin buɗewan me ba buɗewan ba, illa buɗewan ba ƙarya ba ce. Ya yi mutane bayani, mutane sun gane, sun karɓa. Ya ta hacce iyaka da Algeria, ya ga abubuwan da ake ciki, ya ta wurin sojojin, ya ga abubuwan da suke ciki, ya ga sojojin wahala da suke da bauta da suke nan suna yi ƙasa. To abin da za mu haɗi shine duniya dai ta shaida, al'umma sun shaida, sarakunan gargajiya suna tare da wagga tahiya da ake kira refondation. Sun hito sun nuna. To muna kai godiyanmu ga sarakunan gargajiya na Nijar gaba ɗaya. Kuma yanda shi mai girma mai daraja shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani ya hito ya ce ya gode. Babba mai babban zuciya mai tausayin talaka shi ke ce ma talaka, talakan shi na gode, saboda mutumin da ya san girma shi ke cewa na gode. To shugaban ƙasa, wannan abu mun ji daɗin wannan godiya da ka yi, wadda kan nuna ma al'ummar Nijar tarbon da an kai ma da sauraron ka da an kai, an gode. Abun da adda saura, abun nan da ka faɗi, a koma bisa gare shi, a koma ma aiki, a koma ma taimaka ma FDS, a koma ma kama ma gwamnati. Ɗan lokaci kaɗan komi zai koma daidai. Salloli da ake yi, roƙon Allah da ake yi, a ci gaba da yin shi, saboda akwai nasara, akwai nasara. 'Yan uba, 'yan uba, maƙiyan ƙasar ga, in Allah ya so ya yarda, za mu nasara bisa gare su. In Allah ya so ya yarda, Monsieur le Président, chef de l'État, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, Ku kwantar da hankalinku, sarakunan ƙasa suna tare da ku, ku kwantar da hankalinku, al'umma na tare da ku, kuma za su ba da goyon baya don duk yanda za a gina ƙasa ga ta Nijar ta zama ƙasa. Muna tare da ku, kuma in Allah ya so ya yarda Nijar za ta ci gaba, in Allah ya so ya yarda Nijar za ta samu kwanciyar hankali. Don ƙoƙarin da kuke nan kuna yi, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kama muku bisa kan guri da kun ka ɗauko bisa kan Nijar, na Allah ya ba mu nasara bisa kan maƙiyanmu, Allah ya ba mu arziki, Allah ya sa wanga sovereignty da ake zance, wanga inci da ake zance, tunda in baka inci komi kake yi duniya, kai ko da dussa kake ci da gidanka kana da inci, tunda baka tai kan roƙa ba. In ma tuwon daudawa Nijar ke ci, in ma miyar kuka ake sha, ba mu da wata aide budgétaire. Haka ake ɗauke da ƙasa. Tun hawan zakkuwarsu babu zance wani aide budgétaire, babu wani bature ya taimaka mana mu ci da kanmu. Amma al'amari yana ga Allah, kuma wagga ta da ake cikinta kowa ya shaida akwai hannun Allah ciki. Abin da muke roƙo ga Allah, Allah ya sa duk guri na alheri da aka sa gaba, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali, Allah ya ba ƙasar mu arziki da wadata da ayyuka don samari, kuma Allah ya sa samarin su gane ba dole ba ne abin da ka karanta shine zai ci da ka, ba dole ba ne kai zamne ka ce kana jiran nomination, kana jiran décret, kana jiran wani abu. Kai shugaban ƙasa ya faɗi ya ce ku tai ku yi aiki. Aiki shine kare mutuncinku, aiki shine sovereignty. In noma ne, in kiwo ne, in sana'a ne, in wani aiki ne na hannu da zaka iya yi, akwai ayyuka. Ku tashi tsaye, on crée, ai créer. Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin ya rabbil alamina. Masu sauraro, bayanai ne dai kuka saurara daga bakin Sarkin Junju jim kaɗan bayan da fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani ta fitar da sanarwar godiya, godiya ta musamman ga al'ummar ƙasa bisa yadda ta tarbe shi hannu bibbiyu, nuna ƙauna da soyayya. Hakan ta jawo shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya fito baka da baka ya bayyana irin farin cikinsa da kuma godiya wacce ya ga al'umma. Abin dai abin tarihi, abin mamaki, wanda shugaban ƙasar a yanzu haka ke fitowa yana gode wa al'ummarsa bisa tarban da suka yi masa, wanda ba mu saba ganin irin wannan godiya ba daga bakin shugaba zuwa ga talakawansa. Hakan ta jawo Sarkin Junju shi ma dai ya tara manema labarai inda ya ƙarin haske dangance da wannan ziyara da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya yi a faɗin jihohin jamhuriyar Nijar. Rangadi ne dai a jihohi da dama wanda ya gudanar a faɗin jamhuriyar Nijar. Al'amarin ya kai inda ya kai, Sarkin Junju shi ma ya bayyana farin cikinsa tare da godiyarsa ga shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, tare da nuna cewar sarakuna suna tare da wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, tare da kira na musamman ga al'ummar jamhuriyar Nijar domin a zo a dafa wannan tafiya don ganin an gudu tare an tsira tare, wanda wannan al'amari dai shi kowa ke fata. Duk wani ɗan kishin ƙasa bai wuce ga ƙasarsa na ci gaba ba, bai wuce ga ƙasarsa na zama a kan turba madaidaiciya ba tare da watsi da turawan mulkin mallaka. Wannan ita ce aniya ta shugaban ƙasa, wannan shine fata na Sarkin Junju. To masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan zance, peace, salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.